Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Karagar Mulki na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni Jarumi El Najib da zan karanta muku shi. Nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Karagar Mulki, littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda a haka ne har ma dakarun sumamen suka sami nasarar yankar Yarima a damtsen hannunsa na hagu. Take tsandar ihu sakamakon tsananin zafi da zogin deji a lokacin da jini ya fara zuba a hannunsa. Ya durƙushe ƙasa. Ko da ganin abin da ya faru ga Yarima, sai jarumar ta fusata ainun, ta soke takwabinta a ƙasa, sannan ta zaro wannan sharɓeɓiyar farar takwabi da ke rataye a bayanta. Ta afkawa dakarun, ta hausu da sara da suka. Duk dakaran da ta sara take yake rabewa gida biyu, kuma ya baje ƙasa matace, baya ƙara sake tashi. Cikin daƙiƙa kaɗan ta kashe sama da kaso biyu na cikin dakarun sumamen. Ko da dakarun suka ga irin mummunar ɓarnar da jarumar ta yi musu, sai suka firgita ainun, suka yadda makamansu, suka ruga da gudu zuwa cikin daji. Shugabansu ne kaɗai ya tsaya aka fara kallon kallo tsakaninsa da jarumar a lokacin da ya dafe kufen takwabinsa yana shirin zaro ta. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Karagar Mulki, littafi na uku. Lokacin da aka fara kallon kallo tsakanin jarumar da shugaban dakarun kisan, sai Rima Kamzal ya zama ɗan kallo kawai, don haka sai ya zuba idanu domin ya ga yadda za ta wakana a wannan lokaci. Hannun dama na shugaban dakarun na bisa kan kufen takwabinsa. Shi bai kama takwabin ba, ya zaro ta ba, amma idanunsa car a kan jaruma. Ita ma haka, kuma sai suka kama zagaye juna, kai da gani kasancewar karce ta sankar, kuma kowannensu nazarin abokin gwaminsa yake yi, ko zai gano lagonsa. Takwabin jaruma sai ɗigar jini take. Shi dai wannan shugaban dakarun kisa ya kasance narkeken ƙato mai ƙirar mutanen farko, domin kuwa dogo ne zabgege, ga kaurin jiki gami da murɗewa, ga tarin ƙwanji. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya cika sadaukin gaske, duk da cewa jarumar zabgegiyar mace ce doguwa, amma sai ta zamo 'yar ƙarama a gaban shugaban dakarun. Ya zaro sharɓeɓiyar takwabin tasa ya kai wa jarumar mummunan sara a wuya da nufin ya fille mata kai. Amma sai ta goce cikin baƙin zafin nama, tana sunkuyawa gami da kara saran da wannan sihirtacciyar takwabin tata. Takubban na haɗuwa sai wata irin gagarumar ƙara ta cika dodon kunne, tartsatsin wuta ya tashi. Maimakon takwabin shugaban dakarun ta ɓalle ko ta lalace, sai ta yi wani irin haske na ban mamaki. Al'amarin da ya matuƙar girgiza jarumar kenan, ya bata tsananin mamaki. Ba shiri jarumar ta ja da baya taku biyar, ta daɗa ƙura wa shugaban dakarun idanu. Ba komai ne ya bata mamaki ba face ita a saninta babu wani abu da zai haɗu da wannan takwabi tata ba tare da ya lalace ba. Ya aka yi takwabin wannan ƙaton ba ta yi komai ba? Wai shin ma wani irin shiri gare shi, kuma waye ya ɗaure masa gindi daga cikin bokayen duniya? Nan fa zuciyar jarumar ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi ta ruga da gudu zuwa kan shugaban dakarun. Suka sake rugunsumewa da azababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta ta ban mamaki. Duk sa da ɗayansu ya kai wa ɗayan hari ya goce, to fa duk abin da takubban nasu ya sara ko ya soka, take wannan abu yake ragargajewa komai ƙwarinsa. Take jarumar ta gane cewa lallai takwabin wannan shugaban dakarun tana da irin sihirin da tata takwabin ke da shi.
Sai da jarumar da shugaban dakarun suka shafe rabin sa'a cif suna baƙin gumurzu ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Ko daga haka sai jarumar ta sake fusata ainun, ta tuna cewa a halin yanzu fa ita ce sarauniyar sadaukan duniya, don haka dole ne ta nuna wa wannan bardan matsayinta. Tana gama ayyana hakan a cikin zuciyarta sai ta shammaci ƙaton, ta daka tsalle sama, ta doki hannunsa wanda ke riƙe da takwabin tasa, ta yi sama ta je ta cake a jikin wani dutse, ta fasa dutsen ta ɗan nutse a cikinsa. Ko daga haka sai ita ma jarumar ta cillata ta takwabin zuwa inda tasa takwabin take. Ai kuwa sai ita ma ta takwabin ta je ta nutse a cikin dutsen dab da tasa. Kawai sai jarumar ta dubi shugaban dakarun cikin murmushi ta ce, "Yanzu ne za mu fidda raini mu yi faɗa da iyakar tsagwaron ƙarfin damtsanmu ni da kai. Idan na sami nasara a kanka, zan mallaki takwabinka da tawa. Idan kuma kai ne ka sami nasara a kaina, kaga kenan za ka mallaki takwabina da taka. Saboda na fahimci cewar takubban namu duk suna da dangantaka da sihiri iri ɗaya. Lallai ina son na gano yadda aka yi hakan ta faru." Ko da jarumar ta zo nan a zancenta, sai Yarima Kamzal da ke tsaye a gefe ɗaya yana kallon su, hankalinsa ya dugunzuma ainihin, saboda yana ganin cewa wannan hukunci da ta yanke ba ƙaramin ganganci ba ne. Tunda babu yadda za a yi ta sami nasarar faɗawa kan wannan basamudan ƙato mai ƙirar sadaukai wanda ya ninka ta sau uku girma, kwarjini da ƙirar ƙarfi. Lokacin da shugaban dakarun ya ji jawabin jarumar, sai ta ƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya mai tsananin firgitarwa wacce ka iya sa mai ciki ta yi ɓari. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuska ya dubi jarumar ya ce, "Ke ƙaramar ƙwaruwa, tabbas kin tafka babban ganganci har da kike tunanin cewa za ki iya gwada sadaukantakarki a kan tawa. Saboda baki san ko ni waye ba, ki bar ganin cewa an baki sarautar sadaukan duniya a can kogon Darul Kinzaz. Ki zaton cewa babu wanda zai iya da ke, to ki sani cewa komai sammakonki wani a tafe ya kwana. Ni tun kafin a haife ki na shiga cikin kogon Darul Kamzas domin na sami irin matsayin da kika samu. Ban samu abin da kika samu ba, amma kuma na tsallake duk haɗarin da ke cikin kogon Darul Kamzas. Bambanci na da ke kawai shine matsayin da kika samu na sarauniyar sadaukai." Gama faɗa hakan ke da wuya sai shugaban dakarun ya sake afkawa jarumar, suka rugunsume da sabon azababben yaƙi mai matuƙar ban tsoro da firgici. Saboda wannan karon sai da duk su biyun suka sauya salon faɗa, suka haɗa da kaiwa juna naushi da bugu da hannu da ƙafa, gami da tsalle da kwance-kwance irin na manyan jaruman da suka ƙware. Babu abin da ya baiwa Yarima Kamzal mamaki sama da ganin yadda jarumar ke shanye duk irin naushin da wannan garjejen ƙato ke yi mata. Amma duk sa'ad da ita kuma ta naushe shi, sai kaga har tangaɗi yake yi kamar zai faɗi ƙasa. Tsananin juriya da jarumtaka ne suke sa ya ƙi zuwa ƙasa. Nan nan suka haɗa wa junansu jini da majina, sai da suka sake ɗaukar lokaci mai ɗan tsawo a haka suna fafatawa. A hakan ne jarumar ta fahimci cewar muddin wannan barde na iya ci gaba da kai mata naushi da bugu, to fa babu tabbacin za ta iya samun nasara a kansa, domin ya sami horo na musamman akan jure wuya da duka. Ko da gama ayyana hakan sai wata dabara ta faɗo mata, kawai sai ta ƙara wa kanta zafin nama wajen kai bugu da naushi. Faruwar hakan ke da wuya kuwa sai ta fara ƙuntata bardan. Ya zama na cewa har yin tsalle take sama tana jera masa lugudan bugu da ƙafafunta a fuska. Nan ta rikita shi kuwa har ta kai cewa baya iya mai da martani sai ƙoƙarin kare hari. Ko da jarumar ta ga ta sami wannan nasara, sai ta ƙara zage damtse wajen ƙara masa lugudan naushi a cikin bardan. Sai gashi yana furzar da jini ta cikin bakinsa yana durƙushewa ƙasa. Wohoho, tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mai ƙarfi sai Allah ya isa. Tabbas ba wani abu ba ne ya sa jarumar ta sami wannan nasara ba face tsagwaron ƙarfin damtsanta, zafin namanta da kuma ƙwarewarta a iya yaƙi da faɗa gami da tsananin nacinta. Sai da jarumar ta yi laga-laga da wannan barde, ta ga ko motsin kirki baya iya yi, sannan ta kama wuyansa da hannayenta biyu ta shaƙe. Nan take bardan ya fara kakarin mutuwa. Ko daga nan haka sai Yarima Kamzal ya rugo gare ta ya dube ta ya ce, "Kada ki kashe shi, ki bari na bashi dama."
Ko da jin wannan batu sai jarumar ta ɗan sassauta shaƙar da ta yi wa Bardan a lokacin da idanunsa suka juye gaba ɗaya saboda tsabar wuya. Yarima Kamzal ya dubi Bardan ya ce, "Idan kana son ka tsira da rayuwarka, ka gaya mini wanda ya turo ku ku kashe ni." Ko da jin wannan batu sai Bardan ya buɗi baki da nufin ya yi bayani, amma kawai sai suka ga kibiya ta zo ta soke shi a ƙahon zuci. Cikin razana jarumar da Yarima da jarumi El Najib suka kama kalle-kalle domin su gano ta inda aka harbo kibiyar. Ai kuwa sai suka hango motsi a can nesa cikin duhuwoyi. Take jarumar ta falfala da gudu zuwa inda duhuwar take, duk da cewa wani irin azababben gudu take yi, har ta wuce ta inda suka hango motsin bata ga kowa ba. Ba shiri ta tsaya cak ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ko tattabara bata gani ba, bare mutum. Cikin sauri ta ruga da baya ta koma wajen Yarima, tana zuwa ta iske wannan barde ya mutu. Cikin tsananin takaici ta ciza yatsa, sannan ta dubi Yarima ta ce, "Yallaɓai, ai tashi mu koma cikin gari, zaman mu a nan cikin wannan daji yana da haɗari." Ba tare da gardamar komai ba kuwa, Yarima ya miƙe tsaye suka jera suka nufi hanyar da za ta kai su cikin gari. Da aka wayi gari ranar ƙarshe ta yin gasar karagar mulki tsakanin Yarima Yunus da Yarima Kamzal, sai filin fadar ya cika ya batse fiye da kullum da koyaushe, ya zama na cewa duk inda mutum ya hanga babu abin da zai gani face kawunan bil'adama rututu, babu masaka tsinke. Gashi dai gaba ɗayan alƙalan gasar da 'yan majalisar birnin sun halara, amma babu 'ya'yan sarkin guda biyu, wato Yarima Yunus da Yarima Kamzal. Ba su halara ba a fadar, kuma babu wanda ya san dalilin rashin zuwan nasu a kan lokaci. Bisa wannan dalili ne alƙalan gasar suka yanke hukuncin cewa idan sa'a 3 ta sake shuɗewa ba a gansu ba, za a dakatar da wannan gasa a baiwa wani daga cikin 'yan majalisar riƙon karagar mulki. Ba wani abu ba ne ya kawo rashin halararsu Yarima Kamzal ba face wani al'amari da ya faru tsakaninsu da Gimbiya Jalila, wato amaryar marigayi mahaifinsu. A daren jiya bayan dawowar Yarima Kamzal da Jaruma daga yin farauta daga daji, sai suka yi kicibis da Gimbiya Jalila tsaye a harabar gidan sarautar, tana kai kawo cikin alamun tsananin damuwa da fargaba. Tana da ido da Yarima Kamzal sai alamun rashin gaskiya suka bayyana ƙururu a kan fuskarta, domin kuwa idanunta ne suka zazzaru suna masu nuna alamun tsoro da mamaki. Ko daga haka sai Yarima da Jarumar suka kalli juna cikin alamun borin kunya. Jalila ta ƙaraso gaban Yarima Kamzal tana wata irin tafiya ta jan hankali da yaudara, kuma fuskarta cike da murmushi, sai da ta zo dab da shi yadda suna iya jin numfashin juna. Ko daga haka sai Jarumar ta yi wuf ta shiga tsakaninsu. Cikin alamun tsananin fushi Gimbiya Jalila ta dubi Jarumar ta ce, "Wace ce ke?" Jarumar ta ce, "Mai tsaron lafiyarsa. Ina son ki sani cewa a cikin gaba ɗayan mutanen da ke cikin gidan sarautar nan babu wanda ya zamo abin yarda. Ina so ki sani cewa ko mahaifiyar Yarima Kamzal a yanzu ba za ta hana ni yin aikina ba. Tunda ta sani cewa an kashe gaba ɗayan 'ya'yan sarki su bakwai, saura mutum biyu kacal." Ko da jan haka sai Jalila ta sake fusata ta dubi Jarumar a wulaƙance gami da wani irin murmushi na raini ta ce, "To yanzu kina zargina akan cewa zan iya kashe Yarima, ko kuwa kina zargina ne akan cewa ni ce na kashe 'ya'yan sarki?" Jarumar ta maida wa Jalila murmushi na yadda da kai ta ce, "Ai abun ne a duhu sai an bincika. Ni dai aikina kawai nake yi, don haka ba zan taɓa yadda ki kusanci Yarima ba. Idan wata magana za ki faɗa masa, ki faɗe ta a gabana, domin babu batun wani sirri a tsakaninki da shi." Ko da jin haka sai Gimbiya Jalila ta juya bayanta a fusace ta dubi dakarun gidan sarautar masu tsaron lafiyarta kimanin su 1000, ta daka musu tsawa a fusace ta ce, "Maza ku kama wannan baƙuwar jarumar ku kai ta kurkuku ku kulle ta." Take dakarun suka yunkura za su afka wa jarumar, sai Rima Kamzal ya sha gaban su shi ma ya daka musu tsawa ya ce, "Idan har kuna son ku kama wannan jaruma, sai dai ku kama mu tare ku kulle mu tare." Nan fa dakarun suka yi tsuru-tsuru suka rasa umarnin wanda za su bi tsakanin Gimbiya Jalila da na Yarima Kamzal. Ko daga nan haka sai Yarima Kamzal ya kama hannun jarumar a karon farko tun haɗuwarsu. Ya ja ta zuwa inda turakarsa take. Suka bar Gimbiya Jalila a tsaye tana hararsu gami da huci kamar kumurci. Turakar Yarima Kamzal ta kasance ƙatuwa mai tsawo da faɗi, kuma ta ƙunshi babban falo guda ɗaya, sai kuma ɗakin bacci da banɗaki guda biyu. Banɗakin farko a falo yake, Sai kuma na biyu da ke cikin ɗakinsa na bacci. An ƙawata wannan turaka ta Yarima Kamzal fiye da dukkanin sauran ɗakunan da ke cikin gidan sarautar, face turakar sarki marigayi. Ba komai ne ya janyo hakan ba face tsananin son da sarki yake wa Yarima Kamzal fiye da dukkanin sauran 'ya'yansa. Kafin a sami annobar mutuwa ta 'ya'yan sarki, kuyangi 41 ne suke wa Yarima Kamzal hidima, amma da zuwan jarumar duk sai ta kore su. Ya zama na cewa su biyu kacal suke kwana a cikin turakarsa, wato daga shi sai ita. Da yake dama sun saba kwana waje ɗaya, ba su fuskanci wata matsala ba. Amma duk da haka jarumar ba ta yarda su kwanta tare a kan gadon Yarima, sai dai ko shi ko ita wani ya kwanta a kan gado, wani kuma a ƙasa bisa kilishin da aka shimfiɗa mai taushin gaske. A kullum jaruma ba ta kwanciya barci sai alfijir ya keto saboda tabbatar da tsaro. Wani lokacin ma fitowa take yi daga cikin turakar ta dinga kewaye harabar wajen. Ko motsin wani ƙwaro ta ji sai ta bincike inda ta ji motsin. Haka kuma ko tari aka yi a can ƙofar turakar Yarima Kamzal sai ta farka daga bacci. Kuma tana farkawa za ta zara takwabinta ta miƙe ta dubi ko'ina har sai ta tabbatar da cewa babu wani abu mai rai baƙo ya shigo cikin turakar. Lokacin da Yarima Kamzal tare da jarumar suka shigo cikin turakar, sai suka zauna a falon suka yi zugum suna kallon juna kawai kamar masu zaman makoki. Alhalin a ƙa'ida suna dawowa gida suke kwanciya domin su huta. Kawai sai jarumar ta dubi Yarima ta ce, "Gimbiya Jalila ce ta kashe gaba ɗayan 'yan uwanka mutum shida, kuma dakarun su mame da suka kawo mana hari ɗazu sa'ad da muka fita farauta ita ce ta tura su." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Yarima Kamzal, ya dube ta ya ce, "Ta yaya aka yi kika san da duk wannan al'amari?" Da jin wannan tambaya sai ta sunkuya ta ɗauki takubban da ta zo da su guda biyu, wato farar takwabinta. Ta dubi takubban da kyau, ta yi nazarin su, sannan ta dubi Yarima ta ce, "Wannan takwabin ta shugaban dakarun da na yi gumurzu da shi. Asalinta ta fito ne daga hannun waɗansu ƙwararrun dakarun kisa da ke ƙarƙashin wani mashahurin attajiri. Musamman attajirin ya ƙirƙiri waɗannan dakaru, ya sa aka ba su horo na musamman domin kawai masu mulki su rinƙa ɗauko hayarsu suna sa a kashe musu abokan gabarsu. Ba sa yi wa kowa aiki face masu mulki. Shi dai wannan attajiri ba shi da wata hanya da yake samun maƙudan kuɗaɗe sama da wannan dakarun kisa. Dakarun sun ƙware wajen iya kashe mutane ta hanyoyi kala-kala, ba wai sai da ƙarfin takwabi ba. Kawai da ganin irin yanayin mutuwar da 'yan uwanka ke yi, aikin wannan muguwar kuyanga ce. Yana ɗaya daga cikin burina na duniya na share wannan kuyanga daga doron ƙasa. Na fahimci cewar Gimbiya Jalila tana son ta ƙarar da dukkanin 'ya'yan mahaifinku saboda ƙarshe ta mallake karagar mulkin ƙasarku. Ina so ka sani cewa tun farko ba ta auri mahaifinku domin komai ba, sai domin ta cika burin mahaifinta na mallakar dukiya da ke cikin kogon Bahar Lahiram. Ba za ta taɓa iya mallakar wannan dukiya ba face an ɗiga jinin haihuwarta a cikin cibiyar ruwan kogin. Gashi kuma ba ta sami juna biyu ba da mahaifin naku. A yanzu ta sami nasarar kashe mutum shida daga cikinku, kuma ta sa an kori ɗaya daga cikin birnin gaba ɗaya, wato Yarima Imran, tunda ta shirya masa makircin da har abada ba zai iya ƙwatar kansa ba. Yanzu fa saura ku biyu kacal a gobe da safe idan kuka yi gasar ƙarshe. Kai da Yarima Yunus ɗayanku ne zai hau karagar mulki. Da zarar hakan ta faru, za ta mayar da hankalinta akan wanda bai sami karagar ba har sai ta hallaka shi, sannan ta dawo kan wanda yake kan karagar." Sada jarumar ta zo nan a jawabinta sai hankalin Yarima Kamzal ya dugunzuma ainun. Fiye da koyaushe ya dube ta cikin alamun tsananin firgici da mamaki ya ce, "Ya ke jaruma, yaya aka yi kika san duk wannan al'amarin, kuma yanzu wace hanya kike ganin ya kamata na bi domin kare kaina daga sharrin Gimbiya Jalila?" Ko da jin wannan tambaya sai jarumar ta kawo goron numfashi ta ajiye, sannan ta dubi Yarima Kamzal ta ce, "Na san duk waɗannan abubuwa ne ta hanyar amfanin hangen nesa na akan abin da ke kai kawo. Abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka. Na yi maka alkawari cewar muddin ina tare da kai babu wani tsautsayi da zai taɓa lafiyarka ko rayuwarka. Ni kawai abin da nake da buƙata daga gare ka shine ka zama mai cika alkawarin da ka ɗauka mini cewar bayan na taimaka maka ka hau karagar mulki, ni ma za ka cika min nawa burin." Yayin da jarumar ta zo nan a zancenta sai Yarima Kamzal ya ajiye zuciya kuma ya dube ta cikin alamun damuwa ya ce, Wai shin menene dalilin da yasa ba za ki gaya mini ko menene wannan buri naki ba ne? Kuma menene dalilin da yasa kika ci gaba da ɓoye mini fuskarki har yanzu, alhalin mun saba da juna kuma kin gamsu cewar ni ba mai cutarwa ba ne, ba zan taɓa cutar da ke ko na tona miki asiri ba? Ko da jin wannan tambaya sai jarumar ta yi murmushi ta ce, ai bana yin magana biyu, tunda na gaya maka cewa sai ka zama sarki, ka hau kan karagar mulkinka, sannan zan sanar da kai labarina, kawai ka jira lokaci. Gama faɗin hakan ke da wuya sai jarumar ta ɗan gida akan kujerar da take zaune a lokacin da ta dubi Yarima cikin nutsuwa ta ce, idan har kana son ka tabbatar da zargin da nake yi wa Gimbiya Jalila, to ka tashi yanzu mu tafi zuwa turakarta mu yi leƙen asiri, za ka sha mamaki. Ko da jin wannan batu sai Yarima ya dubi jarumar cikin alamun mamaki ya ce, ta yaya za mu iya zuwa mu jiyo sirrin Jalila alhalin akwai dakaru a ko'ina cikin gidan sarautar nan suna gadi, kuma ita ma kin san cewa ba kanwar lasa ba ce, tana da sihiri irin nata. Ai ba za a bar mu mu shiga cikin turakarta ba. Ko da jin wannan batu sai jarumar ta yi murmushi ta dubi Yarima ta ce, tashi ka biyo ni a baya, abin da nake so da kai shine duk inda ka ga na ɗauke sawun ƙafafuna ka sa naka, kuma kada ka kuskura ka yi magana, kai ko tarima kada ka yi har mu je mu dawo. Gama faɗin hakan ke da wuya sai jarumar ta fice daga cikin turakar. Cikin hanzari Yarima ya miƙe tsaye zumbur ya bi ta da gudu. Kai tsaye jarumar ta tunkara hanyar da za ta kai ta inda turakar Gimbiya Jalila take ba tare da wata gardama ba. Abinda ya ɗauke wa Yarima kai shine tunda suka fito daga cikin turakarsa suka fara wucewa ta gaban dakarun gidan sarautar, amma sai ya ga ko alamar ganin su babu mai yi, kuma ko badakare ya tare musu hanya sai ya ga sun wuce ta cikin jikinsa kamar yadda danshi ke tsatsafowa daga cikin ƙasa. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso ƙofar turakar Gimbiya Jalila. Tun daga nesa Yarima ya ga cewa cikin turakar an kashe fitilu tamkar Gimbiya bacci take yi, amma kuma ana jiyo sautin murya daga cikin turakar ƙasa-ƙasa kamar ana yin raɗa. Maimakon jarumar ta nufi ƙofar shiga cikin turakar sai ta zagaya ta bayan ƙofar ta nufi katanga. Kawai sai Yarima ya ga sun shige ta cikin ginin katangar, sai ga su sun bayyana tsulum a babban falo. Suka hango Gimbiya a tsaye ga wani badakare tsugunne a gabanta cikin shigar baƙaƙen tufafi sama da ƙasa. Hatta fuskarsa a rufe take, idanunsa kaɗai ake gani. Maganar farko da suka ji badakaran ya faɗa shine, ranki ya daɗe, wannan baƙuwar jarumar ba ƙaramar ibilishiya ba ce, tun da har ta sami nasara akan shugaba Manzur, kuma in ba dan na harbe shi da kibiya ba da tuni ya tona asirinki. Ko da jin wannan batu sai ran Jalila ya ɓaci, ta kama kai kawo a cikin falon tana ciza yatsa kamar wace ta gamu da sabon hauka. Daga can sai ta dawo kan badakaran ta cakumi kwalar rigarsa a lokacin da idanunta suka zazzaro kamar za su faɗo ƙasa saboda tsananin fushi. Ta ce, me yasa baka yi ƙoƙarin kashe jarumar ba sannan ka kashe Yarima Kamzal ɗin? Jin wannan batu ne yasa Yarima Kamzal ya ɗimauce saboda razana da mamaki, bai san sa'ad da ya ja da baya ba har ƙafarsa ta dunguri wani teburi ba. A kan tebur ɗin akwai wani kofin zinare. Take kofin ya faɗo ƙasa. Ƙarar faɗuwar kofin ce ta sa Jalila da Badakaran suka rugo waje, amma tuni jarumar ta cafke hannun Kamzal ta fincike shi suka shige ta cikin bango. Bisa tsananin sa'a sai ga wannan farar mage ta jarumi El Najib ta zo inda wannan kofin zinare ya faɗo. Ko da Jalila ta yi arba da magen sai ta ajiye zuciya tana mai dafe ƙirjinta ta dubi wannan badakaran ta ce, ai na zaton ko wani ne ya shigo ya laɓe yana jin sirri na. Cikin mamaki badakaran ya dubi Gimbiya Jalila ya ce, habarin ke daɗe, ta yaya wani mahaluki zai iya shigowa har nan cikin turakarki ba tare da saninki ba, alhalin ƙofa a rufe take kuma dakarun sun yi wa turakarki ƙawanya? Jalila ta ce, ai tunda wannan shaiɗaniyar jarumar ta zo gidan sarautar nan na ji ba ni da kwanciyar hankali da sukuni. Ina mai tabbatar maka da cewa idan har ba mu kawar da ita ba, haƙanmu ba zai cimma ruwa ba. Yanzu gashi gobe za a yi gasar nan ta ƙarshe, da zarar an sami sarki ya hau kan wannan karagar mulki za a ƙara tsaro sosai. Ni ban jin tsoron wanda bai cinye gasar ba, domin kawar da shi kamar zara silin gashi ne daga cikin tandun mai. Amma duk wanda ya hau kan karagar, to fa yaƙi da shi daidai yake da tunkarar rundunar yaƙi. Sada Badakaran ya ji wannan batu sai dariya ya ce, Haba ya shugabata, shin kin manta ne cewa yau shekara ta 45 a gidan sarautar gidanku? Duk wani taggu da makirci na sarautar da iyayenki da kakanninki suka yi, da ni aka shirya shi. Ai muddin kina raye a cikin wannan gidan sarautar, sai na ɗora ki a kan karagar mulkinsu, duk da cewa kuwa ke ba jinin sarautar nan ba ce. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Jalila, ta ƙyalƙyale da dariyar farin ciki, ta ce, da kyau Zambaru, shi yasa nake alfahari da kai. Wannan shine abin da ya faru a turakar Gimbiya Jalila, matar marigayi sarki, wacce ke da burin hawa karagar mulki ta kowane hali. Al'amarin Yarima Kamzal da Jaruma kuwa, lokacin da suka dawo turakar Yarima, sai suka zauna zugum a lokacin da jikin Yarima ya yi sanyi. Ainun ya yi tagumi yana tunani. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwallar takaici har hawaye ya fara sartu a kan kumatunsa. Sai hankalin jarumar ya tashi, ta dube shi cikin alamun damuwa ta ce, ya kai Yarima, ina dalilin zubar da wannan hawaye naka? Sa'ad da Yarima ya ji wannan tambaya sai ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya ke jaruma, ki yi sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba face yadda Gimbiya Jalila ta tarwatsa gidan sarautar nan da yadda mu a tsakaninmu muka tsananta gaba saboda mulki kawai. Gashi ba mu ba, hatta wasu daga cikin iyayenmu mata sun rasa rayukansu akan wannan tafarki. Sai an wayi gari babu sarautar mutum ɗaya daga cikin irin jinsinmu akan wannan karagar mulki. Ko da Yarima ya zo nan a jawabinsa sai ya fashe da matsanancin kuka. Nan take jarumar ta ji ta kamu da tsananin tausayinsa, don haka bata san sa'ad da ta taso ba daga inda take zaune. Ta dawo dab da shi ta zauna, sannan ta kamo shi da hannayenta biyu ta rungume shi a kan ƙirjinta. A karo na farko tun haɗuwarsu ta shiga rarrashinsa. Tana mai cewa, ya kai Yarima, ka kwantar da hankalinka, ka sani muddin ina numfashi a doron ƙasa ba zan bari wannan mulki ya bar hannun zuri'arku ba. Na sani cewa babu wata doka da ta baka ikon ka kori Gimbiya Jalila daga wannan masarautar taku, amma ka sani cewa Jalila annoba ce a gare ka. Muddin ka sami nasarar hawa kan wannan karagar mulki, dole ne mu san hanyar da za mu bi mu fitar da ita daga cikin garin nan. Ko da zuwa za mu yi mu yi amfani da irin dabarun da ta yi a kan Yarima Imran, ta ƙulla masa sharrin da ba shi da mafita. Ko da jin wannan batu sai zuciyar Yarima ta yi ɗan sanyi, ya janye jikinsa daga cikin na jarumar. Ya dube ta yana mai yi mata ɗan guntun murmushi ya ce, ya ke wannan jaruma, ki sani cewa tun da na haɗu da ke nake samun kariya da gushewar dukkan fargaba bisa duk irin masifun da nake shiga. Kin ceci rayuwata, kin yi jinyar lafiyata, kin raine ni dare da rana. Na rantse da darajar ƙaunar da nake yi wa mahaifina, duk da cewa kina taimakona ne saboda kina da wata buƙata a wajena. In dai na hau kan wannan karagar, komai kike son na mallaka miki shi, in dai akwai shi a cikin wannan duniya, sai na mallaka miki shi, domin ban ga abin da zan iya saka miki da shi ba bisa wannan taimakon da kika yi min. Ko da jin wannan batu sai jarumar ta ji farin ciki ya kama ta. Haka dai suka ci gaba da hira, tana ba shi shawarwari akan yadda zai tafiyar da harkokin mulki bayan ya lashe gasar da ke gabansa. Shi dai Yarima Kamzal a wannan lokaci kawai sauraron ta yake yi, amma gani yake kamar abu ne mawuyaci ya sami nasarar hawa kan karagar. Kuma ko da ma ya hau, a koyaushe zai iya rasa rayuwarsa. Suna cikin yin wannan hira ne Yarima ya fara gyangyaɗi, sai kuma ya ɓingire ƙasa ya kama bacci. Ko da jarumar ta ga Yarima ya yi bacci sai ta ƙura masa idanu kawai, sai ta rinƙa yin murmushi wanda ita kanta bata san dalilinsa ba. A daidai wannan lokaci ne ta ji mayafin da ta ɗaura fuskarta da shi ya fara damunta sakamakon daɗewar da ta yi bata kwance shi ba. Ta shige can cikin turakar ta Yarima, ta janyo ƙofar ta rufe ta daga ciki da makulli don gudun kada Yarima ya farka daga bacci ya shigo cikin ɗakin ba tare da ta ankara ba. Bayan ta tabbatar da cewar ta rufe ƙofar, sai ta kwance mayafin da ke kanta, ta je gaban wani ƙaton madubi, ta tsaya tana kallon baiwar da Allah ya bata ta tsananin kyau wanda ya fi gaban kwatantuwa. Jarumar ta kasance mace mai dara-daran idanuwa masu tsananin fari zagaye da baƙi tamkar an ɗiga tawada a cikin madarar shanu. Tana da dogon siririn hanci bisa ɗan ƙaramin baki tamkar yankan wuƙa. Wuyanta siriri ne kuma ta kasance doguwa mai matsakaicin kaurin jiki. Tana da faffaɗan ƙugu mai tudun gaske daga baya. Ƙirjinta a cike yake tunjum Kuma gashin kanta baƙi ne siɗik mai ƙyalƙyali kuma mai tsawo don ya zubo har ƙasan kwankwasonta. Ko da yaushe kafin ta rufe fuskarta da mayafi sai ta tattara gashinta ta ɗaure shi a ƙasan ƙeyarta. Babu wani ɗa namiji da zai yi arba da kyakkyawar surar jarumar bai ɗimauce ba, ya ji babu abin da yake son ya mallaka sama da ita. Lokacin da jarumar ta shafe kusan daƙiƙa 40 tana kallon kyakkyawar surar jikinta a cikin madubi, sai hawaye ya zubo mata sakamakon tunowa da cewar wannan tsananin kyawun nata ne shine sanadin da ya sa ta rasa iyayenta, danginta, kuma shine ya raba ta da ƙasar haihuwarta. Ta shiga duniya inda ta rinƙa ɓoye kanta don dole ta fuskanci wahalhalu da matsaloli iri-iri waɗanda da ƙyar da siɗin goshi ta tsira da rayuwarta har ta kai zuwa kan matsayin da take a yanzu. Nan take zuciyarta ta kama ruruwa da wuta ta son ɗaukar fansa akan wanda ya zamo sanadin rushewar rayuwarta gaba ɗaya. Amma inda matsalar take shine bata san a inda za ta ga wannan babban maƙiyi nata ba, kuma rabon da ta gan shi aƙalla an kai shekara 6, don tun bata fi shekara 12 ba. Jarumar na cikin wannan hali ne na tunani gami da zubar da hawaye, sai ta ji motsi a can falon da ta bari. Cikin hanzari ta zara takwabinta kuma ta yi wuf ta suri mayafinta ta naɗa fuskarta da shi. Ta ruga ta buɗe ƙofar ɗakin baccinta ta faɗa falon, tana shiga sai ta ga ashe Yarima Kamzal ne ya farfaɗo daga bacci, ya ɗauko tambula na ruwa yana tsiyayawa a cikin kofi domin ya sha. Ko da Yarima Kamzal ya ga jaruma ta yi fitar burgu daga cikin ɗaki, ga takobi tsirara a hannunta, sai dube ta cikin murmushi gami da mamaki ya ce, "Shin dama ba bacci kike yi ba ne? Ai na tura ƙofa na ji a rufe, don haka sai na yi zargin cewa kin buɗe fuskar ki ne, ba kya so na shigo na gani, shi yasa kika rufe ƙofar." Ko da jin wannan batu sai jarumar ta yi ajiyar numfashi sannan ta ce, "Kai ma ka san cewa ba zan taɓa yin barci ba a irin wannan lokaci. Motsinka na ji shi yasa na fito da sauri tunda ban san me ke faruwa ba. Ya kamata ka shiga cikin ɗaki ka kwanta a kan gado domin ka sami isasshen bacci. Tunda gobe da safe za mu tafi fada domin halartar wannan gasa ta ƙarshe." Yarima ya yi murmushi ya ce, "Tabbas kin yi gaskiya, domin idan ban kwanta da wuri ba za mu iya makara." Nan take Yarima ya shanye ruwan da ya zuba a kofi, sannan ya zuba wa jarumi El Najib shi ma ya ɗan kurɓa. Ya miƙe tsaye ya shige cikin turakar. Jarumar na biye da shi. Sai da Yarima ya kwanta a kan gado, jarumar ta janyo mayafi ta lulluɓe shi iya wuyansa, sannan ta sake caje ko'ina cikin ɗakin don tabbatar da tsaro. Ta fice tana mai janyo ƙofar. Haka dai jarumar ta ci gaba da kai kawo a cikin falon, kuma tana leƙa waje ta cikin tagogin falon har sai da asuba ta yi, sannan ta je ta kwanta. Ai kuwa tana kwanciya barci ya sace ta. Wannan shine abin da ya faru a daren jiya a cikin gidan sarauta. A can fada kuwa sai da sa'a 2:30 suka shuɗe Yarima Yunus da Yarima Kamzal ba su shigo cikin fadar ba. Ya rage saura rabin sa'a kacal wa'adin da alƙalan gasa suka ɗibar musu ya cika. Ashe ba wani abu ba ne ya janyo makarar dawowar tasu ba face duk su biyun ba su sami isasshen bacci ba a jiya da daddare, sakamakon zai kasance kowannensu burinsa shine ya hau kan wannan karagar mulki. Shi dai Yarima Yunus har gari ma ya waye bai sani ba, har sai da rana ta washe sannan hasken ranar ya ɗauki fuskarsa ta cikin tagar ɗakin barcinsa. Yana buɗe idanu ya miƙe zaune zumbur a firgice. Ai kuwa sai ya ƙwala wa kuyanginsa kira, sai ga su su uku sun rugo da gudu zuwa gabansa. Yunus ya rufe su da faɗa kamar zai doke su saboda sun bar shi ya makara. Nan dai ya shiga banɗaki da sauri ya yi wanka sannan ya fito ya sa tufafinsa, ko kalaci bai tsaya yi ba ya wuce zuwa fada. Al'amarin Yarima Kamzal kuwa shi bai makara ba domin asubar farko ya farka daga bacci. Cikin hanzari ya shiga kewaye ya yi wanka sannan ya fito ya tsala ado. Yana gama kimtsawa ya fito falo da nufin ya tashi jaruma daga bacci domin su tafi zuwa ɗakin mahaifiyarsu ya yi kalaci. Yana fitowa sai idanunsa suka yi arba da rabin fuskar jarumar. Wajen motsin kwanciya ne mayafin da ke kan fuskarta ya ɗan kwaye. Ko da Yarima Kamzal ya ga kyakkyawar fuskar tata, duk da cewa rabin fuskar ne ya gani, sai ɗimauce jikinsa ya kama tsuma, bai san sa'ad da ya durƙushe ƙasa ba bisa gwiwoyinsa kuma ya ƙura mata idanu.
Sai da ya shafe sa'a 4 cif yana kallonta yana durƙushan, ko kyakkyawan motsi bai yi ba, sai ya yi kamar zai kwaye rabin fuskar ya gani, sai ya kasa. Yana cikin wannan hali ne ya ji an zo ana buga musu ƙofar ɗakin. Ƙarar bugun ƙofar ne ya sa jarumar ta farka a razane, ta miƙe zaune zumbur. Ko da ta ga Yarima a zaune dab da ita, sai ta murtuke fuskarta kuma ta yi sauri ta gyara mayafin nata. Ta rufe fuskarta sosai, ta dube shi cikin kallo mai nuna alamun zargi ta ce, "Menene ya kawo ka dab da ni har da za ka ƙura mini idanu? Shin kai ne ka yaye min mayafin fuskata?" Cikin alamun tsoro Yarima ya ce, "Na rantse da gemun mahaifina, hannuna bai taɓa komai naki ba. A haka na fito na same ki. Ya ke jaruma, ki sani cewa mun makara, kuma na san cewa kuyangar mahaifiyata ce ta zo take buga mana ƙofa saboda ganin cewa mun makara." Ko da jin haka sai jarumar ta miƙe tsaye da sauri ta nufi bakin ƙofar. Bata buɗe ƙofar ba sai da ta ɗauko takwabinta don tabbatar da tsaro, kuma a hankali ta buɗe ƙofar tana ɗan leƙawa kaɗan, sai da ta ga kuyangar ce sannan ta buɗe ƙofar sosai ta dube ta ta ce, "Ki koma ki gaya wa Ummul Kamzal cewa mun makara, amma dai ga mu nan zuwa." Nan take kuyangar ta juya da baya, ita kuma jarumar sai ta mai da ƙofar ta rufe, sannan ta ruga zuwa kewaye ta tsala wanka. Bata shiga kewayen ba sai da ta ɗauki mayafin da za ta sauya. A shirye tsaf ta fito daga wanka, sannan ta sa Yarima Kamzal a gaba. Suka fice daga cikin turakar suka nufi turakar mahaifiyar Kamzal. Da shigarsu suka iske mahaifiyar Kamzal zaune a gaban wani dogon teburi a falon, wanda aka cika shi da abincin kalaci. Ko da mahaifiyar tasa ta gansu sai ta miƙe tsaye da sauri cikin murna ta durfafo Kamzal da nufin ta rungume shi, amma sai jarumar ta yi ta shiga tsakiyarsu ta dube ta ta ce, "Ki gafarce ni yake Ummul Kamzal, ki sani cewa ba zan iya barin ki ki rungumi wannan ɗanaki ba saboda tsaro. Kada ki ga laifina, ina kan aikina ne. Na sani cewa ke ba za ki taɓa cutar da shi ba, amma maƙiya za su yi amfani da jikinki wajen ƙoƙarin cutar da shi. Idan ba za ki damu ba, zan so na ɗan duba rigar jikinki yanzu." Duk da cewar ran mahaifiyar Kamzal ya sosu, amma sai ta dubi jarumar cikin murmushi ta ce, "Ai komai kike buƙata na yi zan yi don tabbatar da lafiyar ɗana da rayuwarsa. Maza ki aiwatar da duk abin da kike son in yi." Ko da jin haka sai jarumar ta zura hannunta cikin aljihun rigarta, ta ɗauko wata sihirtacciyar sanda ta tsafi, ta taɓa rigar sai ta juya kala zuwa ja, kuma sai rigar ta ɗauki mugun zafi har hayaƙi na tashi a jikinta. Babu shiri Ummul Kamzal ta yi wuf ta cire rigar ta yadda ita ƙasa. A take rigar ta kama ci da wuta ta ƙone ƙurmus sai toka. Al'amarin da ya sa Kamzal da mahaifiyarsa kenan da jarumi El Najib suka ja da baya a tsorace. Jarumar ta dubi ƙonanniyar rigar sannan ta dubi Ummul Kamzal ta ce, "Inda kin rungume shi a yanzu da tuni ke da shi kun ƙone ƙurmus kamar yadda wannan riga ta ƙone. Ko ƙasusuwan jikinku ba za a samu ba, tuni sun zama toka. Wannan wani mugun sihirin tsafi ne na musamman, kuma ba wani ne ya sa shi ba a jikinki ba face kuyangarki wacce kika tura ɗazu ta kirawo Yarima, kuma ita ma Gimbiya Jalila ce ta umarce ta da ta saka a jikin rigarki, idan kuma ta ƙi a bakin ranta." Ko da ji wannan batu sai jikin Ummul Kamzal ya kama tsuma, ta dubi Kamzal a lokacin da hawaye ya zubo mata ta ce, "Ya kai ɗana, tabbas ni da kai duk rayuwarmu na cikin mugun hali, koyaushe za mu iya hallaka." Kafin Kamzal ya buɗi baki ya ce wani abu, sai jarumar ta tara numfashinsa ta ce, "Za ku yi tsira da rayuwarku da lafiyarku idan har za ki iya amfani da shawarwarina da na baki. Tun da farko dole ki sallami duk kuyanginki da hadimanki, ki yarda a samo miki sababbi waɗanda suka kasance amintattu kuma baƙi ba 'yan gari ba, domin ko a bayan naɗin sarauta ne maƙiya ba za su daina ƙoƙarin hallaka ku ba." Ko da jin haka sai Ummul Kamzal ta gyaɗa kai ta ce, "Ai dole ne ma yanzu na yi amfani da duk shawarwarin da kika bani, tun da gashi yanzu na ga zahiri da idanuna. Yanzu dai tun da kun makara sai ku zauna ku hanzarta yin kalaci." Nan take Yarima Kamzal ya zauna, ita kuwa jarumar sai ta dubi abincin kuma ta baiwa magen El Najib ta ci, ta ga babu abin da ya same ta. Sannan ta ba wa Yarima da mahaifiyarsa suka fara cin abincin, sannan ita ma ta ci. Sai da suka kammala cin abincinsu cikin nutsuwa sannan suka ɗunguma su ukun suka nufi fada. Dakarun da ke tsaron lafiyar Ummul Kamzal Su 50 na take musu baya. Waɗannan dakaru amintattu ne domin tun marigayi sarki na raye ya baiwa Ummul Kamzal su, kuma ba a taɓa kama ɗayansu da wani laifi na cin amana ba. Lokacin da Yarima Kamzal suka nufi fada, suna tafiya a cikin harabar gidan sarautar sai suka yi kiciɓus da tawagar Yarima Yunus. Shi da dakarunsa na musamman masu tsaron lafiyarsa su 200 suna take masa baya. Ko da aka haɗu sai aka tsaya cak ana kallon kallo. Yarima Yunus ya daka wa Yarima Kamzal harara cikin kallo mai nuna tsantsar ƙiyayya a lokacin da ya ga Kamzal ya durfafo shi, fuskarsa cike da annuri. Tun kafin ya ƙaraso dab da shi sai ya tsai da shi da hannu ɗaya yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai Kamzal, me za ka zo wajena ka yi? Ko kuwa wani makircin ka ƙulla domin cutar da ni?" Ko da jin wannan batu sai Yarima Kamzal ya tsaya cak a inda yake, ya dubi Yunus cikin alamun takaici da damuwa. Sa'ad da idanunsa suka ciko da ƙwalla sannan ya ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa ya kamata mu ajiye duk wani batu na gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Ka tuna cewa fa yanzu saura ni da kai ne fa ya rage a cikin 'ya'yan gidan sarautar nan. Ina so mu haɗa kanmu mu mulki ƙasar nan tare. Idan kai ne ka zama sarki, ina son na zama wazirinka. Haka kuma idan ni ne na zama sarki, kai ne wazirina. Mu yi ƙoƙari mu gano maƙiyanmu mu kawar da su don tsare martabar gidan nan da kuma zuri'armu, saboda kada a shafe mu daga kundin tarihi." Kafin Yarima Kamzal ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Yunus ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa a karo na biyu ya ce, "Kai sha-sha-sha mara tunani da hankali, ta yaya kake tsammanin zan yarda da kai alhalin ka san cewa da ni aka haɗa kai aka sassara ka aka saka ka a cikin buhu aka jefa a teku? Har abada ƙiyayyata a cikin zuciyarka ba za ta taɓa gushewa ba. Na san cewa kullum a cikin tanadin ɗaukar fansa kake. Ka yi sani cewa gaba ɗayan 'yan uwanmu mutum shida da suka mutu, kai ne muke zargin ka kashe su. Hatta Yarima Imran da aka kora daga cikin gidan nan yana tanadin hanyar da zai ga bayanka, saboda ya san cewa shi ma ba za ka daina farautar rayuwarsa ba. Ina mai tabbatar maka da cewa yau idan na zama sarki, sai na san hanyar da na bi na hallaka ka, kai da mahaifiyarka, domin ku ne kaɗai nake kallon a matsayin baƙin kumurcin da ke shirin sa rana a koyaushe. Tsakanina da kai babu sulhu ko zumunci har abada sai yaƙi." Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Yunus ya wuce gaba, dakarunsa suka bi shi, aka bar Yarima Kamzal tsaye yana mai binsa da kallo cikin tsananin damuwa da baƙin ciki. Nan take jarumar ta dafa kafaɗar Yarima Kamzal ta ce, "Sai dai ka yi haƙuri da duk 'yan uwan nan naka domin har abada ba za su taɓa rungumar ka ba a matsayin ɗan uwa. Mu shige mu ƙarasa fadar." Ba tare da gardamar komai ba kuwa Yarima ya bi jarumar a baya. Mahaifiyar tasa da dakarunta da jarumi El Najib suka rufa musu baya. Yarima Yunus tare da dakarunsa na shigowa cikin fadar sai da aka kaure da shewa, masoyansa da maroƙa suka kama yi musu kirari da tafi har sai da Yarima Yunus ya je ya zauna a inda aka tanadar masa kusa da alƙalan gasa, sannan fadar ta yi tsit. Faruwar hakan ke da wuya sai fadar ta sake ruɗewa ainun a karo na biyu fiye da karo na farko. Mafi yawan jama'ar da ke cikin fadar suka mimmiƙe tsaye suka kama ihu, kirari da kururuwa. Ko da alƙalan gasa da 'yan majalisa suka dubi bakin ƙofar sai suka ga ashe Yarima Najib ne ya shigo. Ashe Yarima Kamzal ne ya shigo. Jarumar da mahaifiyarsa da dakarunta na take masa baya. A wani lokaci Yarima Kamzal ya yi kyau saboda ya caɓa ado na kwatance. Abinka da kyakkyawa sai kyawun nasa ya ƙaru ainun. Nan take 'yan mata da zaurawa na garin suka kama ruɗewa da ɗimaucewa. Burin kowace daga cikinsu kawai ta haɗa idanu da Yarima Kamzal, ko ya zaɓe ta a matsayin matarsa, domin gani suke kamar ma ya zama sarki. Bayan Yarima Kamzal ya isa inda alƙalan gasa da 'yan majalisa ke zaune, sai durƙusa har ƙasa bisa gwiwoyinsa ya gaishe su cikin ladabi, saɓanin Yarima Yunus wanda ko kallon kirki bai yi musu ba, bare batun gaisuwa. Wannan abu da ya yi ne ya sa talakawa suka ƙara kaurewa da shewa suna masa kirari gami da fatan samun nasara. Al'amarin da ya fusata tsirarun 'yan majalisar kenan, Yarima Yunus da masoyansa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Yarima Kamzal ya je ya zauna a kan kujerar da take fuskantar ta Yarima Yunus. A sannan ne fadar ta yi tsit. Alƙalin gasa mai gabatar da tambayoyi Sai ya zo gaban su Yarima Yunus ya zauna, sannan ya yi gyaran murya. Nan take ya fara gabatar da tambayar farko ga Yarima Yunus. Ba tare da wata gardama ba ya amsa tambayar daidai, sannan ya juya kan Yarima Kamzal ya yi masa tasa tambayar. Shi ma sai ya amsa daidai. Nan fa fadar ta ruɗe da shewa gami da tafi. Sai da aka yi wa Yarima Yunus da Yarima Kamzal dukkaninsu tambayoyin da aka tanada har cikon tambaya ta 88 suna amsawa daidai, ya zama cewa saura tambaya ɗaiɗai a kansu. Nan fa hankalin jama'a ya kama tsuma saboda fargaba da tsoron yadda ƙarshen wannan gasa zai kasance. Su kansu su Yarima Kamzal ɗin zuciyoyinsu bugawa suke yi da ƙarfi, kuma sai gumi ke tsatsafowa a kan fuskokinsu, saboda sun san cewa wannan fa ita ce dama ta ƙarshe da suke da ita, tunda duk wanda bai amsa ta ba daidai, duk amsoshin da ya bayar a baya sun zama na banza. Shi kansa alƙalin gasar sai da ya shiru na ɗan lokaci tsawon 'yan daƙiƙu a lokacin da fadar ta yi tsit fiye da ko da yaushe, sannan ya dubi Yarima Kamzal ya ce, "Ya kai Yarima, yanzu zan yi maka tambaya ta ƙarshe wacce idan ka amsa ta daidai ka haye, idan kuma baka amsa ta daidai ba ka faɗi wannan gasa." Yarima Kamzal ya gyaɗa kai yana mai ajiyar zuciya ya ce, "Na san duk sharaɗan wannan gasa, don haka ina sauraron ka." Alƙalin gasa ya ce, "Tambayar ita ce, akwai wani abu guda ɗaya a cikin duniya wanda duk wanda ya gan shi sai ya ji tsoro, haka kuma idan ya rasa shi sai ya shiga garari. Menene wannan abun?" Ko da cin wannan tambaya sai Yarima Kamzal ya yi shiru tamkar ba zai iya cewa komai ba. Gaba ɗayan mutanen da ke cikin fadar ma sai tambayar ta rikita su. Kai hatta ni jarumi El Najib sai da tambayar ta ɗan rikita ni. Kowa ya shiga tunanin amsar ta. Kwatsam sai aka ji Yarima Kamzal ya yi gyaran murya sannan ya ce, "A cikin wannan duniya gaba ɗaya babu wani abu wanda duk wanda ya gan shi sai ya ji tsoro, kuma duk wanda ya rasa shi sai ya shiga garari face jini." Ko da jin wannan amsa sai alƙalan gasa suka dubi takardun da ke hannuwansu don ganin ko daidai ya amsa tambayar. Cikin haɗin baki gaba ɗayan alƙalan gasar suka buɗe baki suka ce, "Gaskiya ne, ka amsa daidai." Nan fa fadar ta ruɗe da shewar jama'a, makaɗa suka cika wa mutane kunne, maroƙa suka yi ta kirari. A wannan lokacin fuskokin su Yarima Yunus kuwa a turɓune suke, kuma zukatansu a cike suke fal da baƙin ciki, domin so suka yi Yarima Kamzal ya kasa amsa wannan tambaya daidai, yadda ko da shi ma Yunus bai amsa tasa daidai ba shikenan sun yi kunnen doki, sai dai a ƙara musu wasu tambayoyin. Sai da alƙalin gasa mai gabatar da tambayoyi ya ɗaga hannu sama, sannan aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Alƙalin gasa ya dubi Yarima Yunus ya ce, "Ya shugabana, na dawo gare ka." Fatan carab sai Yarima Yunus ya tara numfashin alƙalin gasar ya ce, "Na san komai, ba sai ka min bayani ba, kawai ka gabatar mini da tambaya ta ƙarshe." Alƙalin gasa ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabana, tambayar ka ita ce, akwai wani abu guda ɗaya wanda farkonsa yana wanzuwa a wuri mai zafi kuma ba shi da rai, amma idan rai ya shige shi, da sanyi da zafi za su iya hallaka shi." Ko da ji wannan tambaya sai Yarima Yunus ya yi shiru ya faɗa kogin tunani. Nan fa hankalin duk masoyansa ya dugunzuma, suka rasa abin da yake musu daɗi saboda sun ga alamar cewa Yarima Yunus bai san amsar tambayar ba. A daidai wannan lokaci ne jarumar ta dubi Yarima Kamzal ta yi masa murmushi, sannan ta yi masa raɗa a kunne ta ce, "Amsar wannan tambaya ta fi shan ruwa wahala, shin ka san ta?" Yarima Kamzal ya gyaɗa kai cikin alamun karyar zuciya yana mai nuni da cewar bai sani ba. Har jarumi El Najib ya ɗan matso kusa da shi zai faɗa masa amsar, amma sai jarumar ta dakatar da shi. Jarumar ta yi dariya ta ce, "Gashi dai ka amsa tambayoyi da yawa waɗanda suka fi wannan wahala sosai, amma ka kasa gano mai sauƙi." Nan fa Yarima Yunus ya kama muzurai yana kallon rufin saman fadar. Al'amarin da ya sake karya gwiwar masoyansa kenan. Mahaifiyarsa kuwa take ta fara kuka, dama ta riga kowa zuwa fadar saboda ɗoki da murna zuwa wannan rana, amma gashi ta leƙo ta koma. Dama a ƙa'idar wannan gasa, da zarar an yi wa mutum tambaya za a fara buga wata ganga. Idan aka buga gangar sau 20 mutum bai buɗi baki ya magana ba, shikenan ya faɗi tambayar. Sai da aka buga gangar sau 18, Yarima Yunus ya kasa motsa bakinsa. Ana buga ganga na 19 ne ya buɗe baki ya ce, "Shaho shine amsa."
Nan take alƙalan gasa suka dubi takardun da ke gabansu gaba ɗaya, suka dubi Yarima Yunus a cikin haɗin baki suka ce, amsar ba daidai ba ce. Ko da jin haka sai Yarima Yunus ya taƙarƙare, ya kwara uban ihu, kuma ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Mahaifiyarsa kuwa yanke jiki ta yi, ta baje ƙasa sumammiya. Sai kuyanginta ne suka rugo da gudu suka ɗauke ta, suka ruga da ita zuwa cikin turakarta, aka ruga nemo likita. Su kuwa su Yarima Kamzal da dukkanin masoyansa sai suka ruɗe da ihu gami da shewa kaɗe-kaɗe. A wannan rana talakawan garin kwana suka yi suna kaɗe-kaɗe da raye-raye kowane lungu da saƙo na garin, birnin da ƙauye, saboda sun san cewa sun sami adalin sarki wanda zai jiɓanci al'amarinsu. Yarima Yunus dai kasa tashi yayi daga inda ya zube ƙasa yana kuka, sai ɗauke shi aka yi aka kai shi turakarsa, inda ya ci gaba da kuka yana farfasa duk kayan ƙawar da ke cikin ɗakin. Kai sai da aka kama shi da ƙarfin tsiya aka danne shi, likitansa ya ɗura masa maganin barci don kada ma ya yi wa kansa lahani. Ita kuwa mahaifiyarsa daga wannan suma da ta yi, sada ta farfaɗo da cutar mutuwar rabin jiki ta tashi. Kashe gari kuwa da safe aka shiga shagalin bikin naɗin sarauta na Sarki Kamzal. A wannan rana an zuba dakarun tsaro a ko'ina cikin birnin da kewaye. Sarakuna kuwa na duk ƙasashen da ke maƙwabtaka sai da suka halarci wannan biki. Tun safe aka fara shagali iri-iri har yamma ta yi. Amma duk abin da ake yi ba a ga Yarima Yunus ba da dukkanin masoyansa ba, amma gaba ɗayan 'yan majalisar sai suka halarci wannan biki, har da ma waɗanda ba sa son Yarima Kamzal saboda tsoro kada a gane ƙiyayyarsu a zahiri. Duk wani abu da ke faruwa hankalin Sarki Kamzal baya kan komai face jaruma. Burinsa kawai shine ya keɓance da ita cikin turakarsa domin ta cika alƙawarinta na buɗe fuskarta ya gani kuma ta ba shi labarin rayuwarta. Amma babu damar hakan saboda duk inda ya shiga dakarun manyan baƙi na tare da shi. A wannan rana talakawa sun ci sun sha sun more rayuwa a cikin gidan sarautar, kuma sun sakata sun ji daɗin da ba su taɓa ji ba. Kyaututtuka kuwa na tufafi da kuɗi sai da maroƙa da talakawa suka gaji da ɗiba. Sai da dare ya raba sannan aka watse, baƙi suka tafi masauƙinsu, 'yan gari suka tafi zuwa gidajensu. A wani lokaci Sarki Kamzal ya gaji ainun, kuma idanunsa har lumshewa suke saboda jin bacci. Gashi ya yi shaye-shaye. Ita kuwa jarumar ba ta yarda ta sha komai ba, kuma koyaushe idanunta a kan sarki suke. Duk mutanen da ke kusantarsa, ko yaya ta ga wanda hankalinta bai kwanta da shi ba, sai ta sa a hana shi zuwa wajen sarki, komai matsayinsa da muƙaminsa kuwa. Duk inda Sarki Kamzal ya ɗauke ƙafarsa nan jarumar ke saka tata, kuma dakarun kimanin su 50,000 ne suke kewaye da su suna ba su tsaro. Bayan taro ya watse sai jarumar ta raka Sarki Kamzal har can cikin ƙuryar turakar marigayi sarki. Ta kwantar da shi a kan gado, sannan ta janyo mayafi ta lulluɓe shi kamar yadda ta saba yi. Kamar yadda ta saba yi masa ko da yaushe, ko da ta juya da nufin ta fice daga cikin ɗakin, sai kawai ta ji ya riƙo hannunta. Cikin kaɗuwa da tsananin mamaki ta juya ta dube shi ta ce, ya shugabana, ka hanzarta sarkin hannuna, kai sani cewa kai fa yanzu sarki ne, ba ni da ikon kwanciya a inda kake, babu wata mace da ta isa ta kusance ka face matarka ko kuyangarka. Ko da jin wannan batu sai Sarki Kamzal ya miƙe zaune zumbur, ya dubi jarumar cikin alamun tsananin damuwa ya ce, saboda me zaki guje ni a yau, alhalin tun da na haɗu da ke ba mu taɓa rabuwa ba? Ki sani cewa a halin yanzu duk duniya babu mutumin da na shaƙu da shi sama da ke. Rabuwata da ke da daƙiƙa ɗaya daidai take da gana mini azaba ta tsawon kwanaki 40. Ina mai miki tuni cewar yau ne ranar da kika yi alƙawarin cewa za ki buɗe mini fuskarki na gani, kuma yau ne za ki bani labarin rayuwarki. Na rantse da irin ƙaunar da nake wa mahaifina, idan har ban ga cikakkiyar fuskarki ba a yanzu kuma ban ji labarinki ba, ba zan iya barci ba. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe jarumar ta ce, kai kuwa menene dalilin da ya sa ka ƙagu ka ga fuskata kuma ka ji labarina? Sarki Kamzal ya numfasa ya ce, saboda na daɗe da kamuwa da tsananin sonki da begenki. Ki sani cewa ko ina tare da ke zuciyata a cikin tunaninki take. Ko da jarumar ta ji haka sai hawaye ya zubo mata, ta zauna dab da shi, ta kai hannunta zuwa kan fuskarta domin yaya mayafin. To masu sauraro, wani irin hali Sarki Kamzal zai shiga idan ya yi arba da kyakkyawar fuskar jarumar?
Kuma yaya soyayyarsu za ta kasance? Menene ainihin labarin jarumar da asalinta? Kuma waye babban maƙiyinta wanda take son ɗaukar fansa a kansa? Wane mataki Yarima Yunus da masoyansa za su ɗauka a kan sarki? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, maɗu a littafin Karagar Mulki, littafi na huɗu, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku shi, Jarumi El Najib, nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.